Ka zo ka gabatar da nasiha wa al'umma musulmai. Allah Ubangiji ya ma jagora. Alhamdulillah. Shi ne yake zuwa ko? Adalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya wa Allah wanda ya ara mana rayuwa zuwa yau muka halarci wannan gari saboda wa'azi ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatis Sunna, assasa marigayi Malam Ismail Idris, Allah ya yafe masa ya kai rahama kabarinsa. A ganin cewa lokaci ne takaitacce, maluma sun yi nasiha da dama, sai na ga cewa zan jawo hankalinmu dangane da riko da wannan sunna ɗin da ƙarfi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa mu riƙe sunna, kuma mu riƙe sunna da ƙarfi. Al-Imamu Malik, Allah ya masa rahma, in aka tambaye shi cewa as-sunna, sai ce safinatu Nuh, man rakibaha naja wa man takallafa anha gharik. Yace sunna in baka santa ba ita ce safinatu Nuhin, jirgin ruwan Annabi Nuh. Wato kowa ya san kisan wannan jirgi, ya san wannan labari da abun da ya faru. Wanda ya shiga wannan jirgi a wancan lokaci shi ya tsira. Daga cikin waɗanda ba su tsira ba akwai hatta ɗan shi Annabi Nuh. To saboda haka shi sa al-Imam Malik yake cewa sunna ita ce safinatu Nuhin. Duk wanda yake so ya tsira to yayi sunna. Dukkan wanda bai yi sunna ba to zai dulmuya a cikin ruwa, kamar yadda tufana ta hallakar da al'umman Annabi Nuhu waɗanda ba su bi shi ba. Saboda haka ‘yan uwa, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne a ce mu muna musulmi kuma ana intisabin mu zuwa ga sunna. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata, har yanzu shi Imam Malik, Allah ya masa rahama, in an tambaye shi su waye Ahlus sunna, sai ce laysa lahum laqabun yu'rafuna bihi, la jahmi wala qadari. Yace ba su da wani laƙabi da ake jingina su zuwa ga shi, ba a ce musu jahamiyya kamar yadda a yi nisban su zuwa ga Jaham ibn Abi ibn Safwan, wala qadari, ba a ce musu qadariya, a yi nisban su zuwa ga wasu ƙungiyan yan bidi'a qadariya waɗanda suke nafiyin qadara, suke ce al'amru ulf, cewa duk abin da ka gani to Allah bai tsara shi ba, bai shirya shi ba. To ahli sunna duk ba su da wannan, ba su da wani laƙabi. Shi yasa Muhammad ibn Sirin, Allah ya masa rahama, yake cewa alaysa lahum tarikun ibtida. Su ahli sunna ba su da tarihin yaushe aka fara sunna. An fara sunna ne tun sanda Allah ya fara aiko annabawa, gaba ɗaya sunna suka yi. Amma ya ce suna da tariku tasmiya. In ka ce mai tarihi yaushe aka fara kiransu da wannan suna, zaka iya samu. Yace lokacin da fitina ya auku, ya ce lamma waqa al-fitina. A musulunci an ce fitina mun sani kashe Sayyidina Usman ita ce mabda, ita ce tarihi na fitina da rikirkicewa da abun da addinin nan ya gani ba a taba irinsa ba. Yace da wannan fitina ya auku, ya ce idan mutane suka zo suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, sai su ce sammuna rijalukum, ku gaya mana mazajen hadisi, likai na'khudha hadisi ahli sunnati wa natruku hadithu ahli bid'ah. Yace dan mu ɗauki hadisan ahli sunna mu bar hadisan ahli bid'ah. Yace wannan ita ce tarihin da aka fara cewa ahli sunna, sai ayi nisban su, a ce musu, ayi musu sifa, a ce musu wal jama'a. To saboda haka ahli sunna mabiya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke kaɗaita Allah a bisa tafarkin da Allah ya aiko annabawa. Mafi girman abun da suke karantarwa a dunkule Shine kaɗaita Allah da kuma bibiyan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba tare da ƙari ba. Shi yasa ba sa bid'a, bid'a kowace iri, bid'a haqiqiyya ko bid'a da aka yi idafata zuwa ga addini zulman wa zura, kamar yadda malamai na aqida suke cewa. Saboda haka shi yasa ka samu kanka a cikin wannan al'umma ka gode wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙare rayuwarsa kaf yana karantar da wannan sunna ne. Shi yasa mun sani cewa daga cikin wasici da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi akwai riko da wannan sunna din. Yace alaikum bi sunnati, ƙarshe ma ya ce addu alaiha bin nawajis. Saboda haka Allah Allah fi sunna, mahama kallafa al'amr, kada a sami kana Ahlus sunna kana bid'a. Wallahi bid'a tana rushe addinin mutum gabaki ɗaya. Shi yasa hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. A wata ruwaya man ahdasa fi dinina hadha fa huwa raddun, aikinsa ba za a karɓa masa ba. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata mai ha'iya yake cewa wato tamassak bihablillahi wattabi'il huda la'allaka tuflihu wadin bi kitabillahi was sunan allati atat bihi rasulullahi tanju wa tarbah. Yace ka riƙe littafin Allah, ka riƙe sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to sai ka rabauta. Shi yasa zamanka cikin Ahlus sunna alkhairi ne. Ahlus sunna su ne ahlul hadisi, waɗanda motsi kaɗan su ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wani mai hikima yana cewa idza rumta an tatawakha al-huda wa an tatiya al-haqqa min ba'bihi fada'a kulla qawlin wa man kalahu liqawli an-nabiyyi wa ashabihi ولربما غلط الفتى سبل الهدى والشمس باذغة لها أنوار. Wani kuma yana cewa dinu nabiyyun Muhammadun akhbaru ni'mal matiyatu lil fata atharu la targhabanna anil hadisi wa ahlihi farra'yu laylun wal hadithu naharu. Yace in kana son abun da zai kai ka lahira har aljanna, bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mahama kallafa al'amr, kar a ganka kana bid'a. Diqquhu wa jilluhu, ko man kankantan bid'a, ahli sunna yana kyamatanta kuma yana yakanta, yana cire ta kuma yana kyamanta. Kada wani zamani ya zo mutum ya ce za a sassauto. Ma'ana idan wani ya ce za a sassauto, ba za a ana iya yin wasu bidiyoyi kamar yadda muke gani. Wata zahira ne yanzu za ga hatta wasu ma suna ganin cewa zamani ya yi tsawon da ya kamata a dinga ma ɗan wasu bidiyoyin kaɗan kaɗan hakan nan. Addinin ba zai yi ba sai da bidiyoyin. Kalla wa alfu kalla, ba zai yi ba kathira sai kana bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waɗanda suka assasa wannan alkhairi, dalilin su ne, albarkacin su ne muke ci. Wallahi ba su saurara wa bidi'a ba ko kaɗan. Saboda haka mu koma baya mu dubi kasussukan maluman mu irin su Malam Ismail Idris, Allah ya ji gansa da rahama. Ka je ka ji kasussukansa, bidi'a yake yaƙa har ya ƙare rayuwarsa, bai taɓa saurara wa bidi'a ba. Mu a lokacin da suke wa'azin nan, mu kila ko muna ƙanana ko ba a haife mu ba kila, amma mun zo mun ji dalilin da yasa albarkan sunnan ne yasa ga sunan muna musu addu'a. Saboda hadisin da manzon Allah yake cewa naddara Allahu imra'an sami'a minna hadithan, cewa Allah yayi nadara, yayi hasken fiska, ya sa albarka a rayuwar duk wanda ya kiyaye hadisan manzon Allah ya isar wa al'umma. Wannan ita ce albarkan da suke ci, kuma in kana fatanta to kai ma ka riƙe sunna. Wannan ita ce tsiran mu. Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kanmu da rahama, kuma Allah ya ji kansu. Mu ma Allah ya sada mu da jama'a madaukakiya. Allah ya tabbatar da mu alal kitabi was sunna itikadan wa qawlan wa amalan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da alkhairi. Jama'a, ya kuka gani? Ina ma a ce a shekara gaba ɗaya muna wannan seminar din. Kaga za mu ji daɗi kuma za mu sha karatu. To Ubangiji Allah ya tsawaita rayuwa, ya sa albarka a ciki. Alhamdulillah, yanzu za mu kira Malam Adam in ya dawo ya zo ya gabatar da wannan nasiha gwargwado. Karka ce.